Ba suke fito na fito wajen jayayya da ma'aikin Allah, ba su faɗi komai ba sai irin abin da mutanen farko suka faɗa. To me mutanen farko suka ce din? To shine karatun na yau. Sun ce ƙalu, suka ce, haka su suka faɗa, kuma su ma mutanen farko ɗin haka suka faɗa. Ƙalu, sun ce, a idza mitna, yanzu a ce idan mun mutu, wa kunna turaban, mun zama turbaya, wa izaman, mun zama kasusuwa, a inna lamab'uthun, yanzu a ce wai za a tashe mu rayayyu, za a tashe mu halitta sabuwa rayayyu bayan mun mutu? Yanzu a ce wannan zai yi? Tambaya suka yi da musantawa, ma'ana ba zai yiwu a ce wanda ya mutu ya zama turbaya, ya zama kashi, kuma a ce wai za a tashe shi, ba zai yiwu ba. Ma'ana sun yi inkarin mai ranar alkiyama ke. Sai Allah ya ce, sai suka ce kuma, laqad wa'idna nahnu, wannan alƙawarin an yi mana shi, wa aba'una hadha, laqad wa'idna nahnu hadha, wannan alƙawarin an yi mana, wa aba'una hadha min qablu, kuma tuntuni ma an wa iyayenmu, an mana wannan alƙawarin, kuma an wa iyayenmu. Su ba iyayensu ba iyayensu wanda suka haife su ba, domin wanda suka haife su a sanar ba su samu wani annabi ba. Suna nufin iyayensu mutanen farko, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, wa'annan al'ummar da suka wuce. Sun ce wa duk waɗannan an mana wannan alƙawarin, kuma iyayen na farko su ma an musu wannan alƙawarin, kuma gashi abin har yanzu bai faru ba. Eh, abin suke nufi kenan. Ai wannan alƙawarin tuni an mana, kuma an mana. In haza ma haza, wannan ma haza, wannan ba wata magana bace ba. In haza ai ma haza, wannan ba wani abu ba ne ba, illa asatirul awwalin, sai labarai na ƙarya, tatsuniyoyi ne. In haza illa asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. Eh, mutanen farko ne suke masa tatsuniya, abin da ba zai ba a ce zai yi, sai wai in an mutu za a tashi mutum. Wannan ai duk irin ƙarya ce irin ta mutanen farko ɗin nan, amma babu hakika a kan wannan. Abin da zai baka mamaki ga irin wannan jawaban da suke yi. To sun ce an wannan an wa iyayenmu na farko, amma abin bai afku ba. Kaga wannan hujja ce a hankali kawai faɗa ne ake ko haka suke nufi ko? To amma da sun yi, to iyayen nasu na farko ɗin da suka ƙaryata, an bar su ko an halakar da su? Kuma su ma sun san wannan. To idan wannan su izina da wannan ba, ai sai su izina da wannan. Shi yasa dalilai wanda Allah yake ba wa ɗan adam ya gamsu akwai Allah, ya gamsu Allah shine mai iko, ya gamsu akwai ran tashin alkiyama, ya gamsu ya aiko da manzanni. Dalilan Allah baya faɗa guda ɗaya. In wannan bai gamsar da kai ba, to wancan zai gamsar da kai. Kaga idan magana waɗancan mutanen farko an musu wani alƙawari, kuma har yanzu ba ta shi alƙiyama ba, shine hujjarsu. To in dai kuna yin izina da mutanen farko, mutanen farko ɗin da manzon shi ce in kun ƙaryata za a halakar da ku, da suka ƙaryata da ba halakar da su ba, ba su sani ba, sun sani. Domin tun kafin aiko manzon Allah sun san labarin Adawa, sun san labarin Samudawa, sun san labarin Fir'auna, sun san labarin mutanen Annabi, mutanen ashabul aikati, duk sun san wa'annan labaran duka, duk sun sani. To in wannan bai zama wancan zai zama izina. To shine Allah subhanahu wataala. To a nan saboda Alkur'ani yadda yake ba da tasariful amsila, wato abubuwa na jan hankali daban-daban, kamar da na faɗa yanzu. To idan wannan ne yake muku kokonto, to bari kuma a yi muku wasu tambayoyi. Kul, faɗa musu ya Rasulullah, idan wannan bai gamsar da su ba, suna ganin ba zai yiwu ba, to bari a tambaye su abu, wani abun wanda ya fi wannan ban mamaki. Wannan abin tambayar za a musu yanzu ya fi wancan ban mamaki, kuma dole ku ce kuma haka ne, domin ce ba haka ba sun zama mahaukata kuma. Sai to kul, faɗa musu, liman al-ardu wa man fiha. Liman al-ardu, wai duniyan nan liman, ta wace ce, wa ya samar da ita? Wa man fiha, duk abin da yake kan duniyan nan na waye, wa ya samar da shi? Idan kuna ganin wancan zai wahala ko, to wannan ma ya samar da shi.
Waye ya halicce su? Waye mamallakin su? Waye samar da su? Waye ke juya su yanda ya so? Yau ana nan, gobe ba a nan. Yau kaga wannan bishiya ta fito an sare ta, yau ba ta nan. Gobe kaga wata kuma wata ta zo. Yau ga wannan baya nan ya mutu, gobe kuma ga wani ya zo. To wannan samarwar da rasawar waye ke yi? Yau a yi ruwa, gobe ba za a yi ruwa ba. Wani lokacin rana ce, wani lokacin kuma duhu ne, wani lokacin dare wuni ne, wani a sanyi, wata a yi zafi. Duk wannan tasarrufu din, wai waye ke wannan? Waye ke wannan? Allah ce ka tambaye su, waye ke wannan? In kuntum ta'lamuna, idan kun kasance masana ne, in ku kuna da ilimi, kuna da sani, har ku cewa wai ba zai yiwu ba, to wannan waye yi su? Sai yaquluna lillah. Wallahi za su da kai na Allah ne. Dole sai su bar wannan, domin babu wanda ya ce shi ya sama, shi ya ƙasa. Kowa in ya zo ita ya tarar. Kowa ya zo haka ya tarar da ƙasa. Kowa ya zo haka ya tarar da sama. Kowa ya zo haka ya ga rana tana fitowa tana faɗuwa. Kowa ya zo haka ya ga ana sanyi ana zafi. Kowa ya zo haka ya ga ana yin ruwa. Kowa ya zo haka ya ga wani an haife shi, wani ya mutu. Kowa haka yake gani. To Allah ce waye zai yi wannan? Sai yaquluna lillahi. Allah sai ce duk wannan ga Allah yake. Wannan shine jawabin da su faɗa maka ya Rasulullah. Ba su da wani jawabi in ba wannan ba. To in sun faɗa, kul, sai ka ce da su, afala tadhakkaru? To me yasa ba za ku wa'azantu ku gane da wannan ba? Cewa wanda yayi wannan a ce ba zai tashi wanda ya mutu ba. Kul, ga tambaya ta gaba. Kul, ka ce da su ya Rasulullah, man rabbus samawati sab'i? Waye ubangijin samai guda bakwai? Saman nan ga ta nan, wancan an magana akan ƙasa ne ko?